Ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyi na ƙarƙashin gamayyar ƙungiyoyi ta Safe Katsina Group SKG, wanda yau mun kira wannan taron manema labarai muna ranar Juma'a 1 ga watan Maris shekara ta 2024. Kafin mu fara, zan gayyaci ɗaya daga cikin membobi na ƙungiyar Muryar Talaka reshen jihar Katsina, wanda kuma shi ma ɗan fansho ne, wato Malam Salisu Hafijo, ya buɗe mamu wannan zama da zamu yi da addu'a.
صلوا على النبي. اللهم صل على آل محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل.
To yanzu gadan-gadan za mu je kai tsaye a wurin gabatar da mu waɗanda ke a cikin wannan gamayya ta Safe Katsina Group, kuma za mu fara da shi wanda ke kusa da ni ta ɓangaren dama na domin ya fara gabatar da kanshi.
Assalamu alaikum, Comrade Salisu Hafijo.
Wace ƙungiya?
Muryar Talaka.
Sunana Comrade Bishir Dauda Sabo Unguwa Katsina, ni daga ƙungiyar wayar da kan al'umma akan yaƙi da cin hanci da rashawa, sannan kuma ni ne sakatare na ita wannan gamayya ta Safe Katsina Group.
To alhamdulillah, sunana Comrade Hamza Umar Saula, kuma ni ne shugaban wannan ƙungiya ta Safe Katsina Group.
To bayan gabatar da kai, ajanda ta gaba, kamar yadda kuka sani dai, wannan taro ne muka kira na manema labarai, duk da ba wato wasu zaɓaɓɓu ne nan da aka kira domin ita wannan gamayya ta ƙungiyoyinmu na Safe Katsina Group. Za mu yi bayani akan wani batu mai mahimmanci wanda ya shafi mutane wanda a turance muke cewa vulnerable group, wato mutane wanda suka sadaukar da rayuwarsu, suka sadaukar da, za mu iya cewa, ƙuruciyarsu wurin samar da ko ba da gudunmuwa ta ci gaban al'umma, musamman mu nan a jihar Katsina. Wato waɗannan rukunan mutane su ne 'yan fansho. So sakamakon kiraye-kiraye da muka ta samu daga ɗaiɗaikun 'yan fansho, muka ga wannan gamayya tamu ta farar hula ta Safe Katsina Group ya dace mu zo wannan taron manema labarai domin yin kira ga ita gwamnatin jihar Katsina. Mun san irin ƙoƙarin da ake ta yi a kan abin da ya jibanci biyan fansho da kuma yunƙuri da ake na biyan gratuity. So kafin dai mu shiga ciki, zan gayyaci shi shugaban wannan gamayya ta Safe Katsina Group, wato Comrade Hamza Umar Saula, domin ya yi muku bayani.
To alhamdulillahi, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A farko ina mai amfani da wannan dama domin jinjina muku da kuka amsa kiran mu domin gudanar da wannan taro na 'yan jarida. Daga farko muna masu yaba ma mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Umaru Dikko Radda, domin tunani da ya ɓullo da shi na tantancewa ma'aikata waɗanda suka aje ayyukansu na jihar Katsina. Na biyu, muna ƙara jinjina mashi tare da yaba mashi bisa matakai da yake ɗauka na biyan albashi da fensho cikin lokaci ba tare da ma'aikata sun tagayyara ba. Abu na uku da ya sa muka kirawo wannan taro na 'yan jarida shine mu yi roƙo tare da kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, da cewa ganin irin gudunmuwa da jajircewa da waɗannan bayin Allah 'yan fensho suka ba da tun daga ƙuruciyarsu har zuwa tsufansu, domin mafi yawancinsu sun fara ayyuka ne tun daga ƙuruciyarsu har suka kai shekara 65, ko kuma sun ba da gudunmuwa ta tsawon shekara 35. Kuma bincike ya tabbatar da cewa jihohi da dama ba su biya gratuity ba, ko an biya amma kaɗan aka biya, wanda wannan matsalar ba ta shahi jihar Katsina ba kawai ita kaɗai, har da jihohi maƙwabtanmu da ma waɗanda suke daga nesa. Kuma Jinkiri wajen biyan hakki na ma'aikata, musamman gratuity waɗanda suka aje aikinsu, abu ne wanda yake tsunduma rayuwar miliyoyi ko dubban al'umma cikin ƙunci na rayuwa. Domin a halin yanzu ina da tabbacin cewa waɗanda suka aje ayyukansu da dama wasu sun rasu, sun rasa rayukansu, ganin cewa yawancinsu sukan aje ayyuki ne su samu bisa laluri na wani rashin lahiya ta kama su ga tsufa. To roƙon da muke ma mai girma gwamna, mun san gwamnatin shi gwamnati ce mai sauraren ƙorafe-ƙorafen al'umma, kuma gwamnati ce mai kyakkyawan niyya. To muna roƙon mai girma gwamna, a cikin kasafin kuɗi mun ga kamar an ware kuɗi waɗanda suka kai naira biliyan 17 da wasu 'yan ɗigagga domin abin da ya shafi ɓangaren fensho da gratuity. To roƙon da muke ma mai girma gwamna, tunda yana da kyakkyawan niyya akan wannan al'amari, shine don Allah don Annabi ya yi koyi da maƙwabtocin jihohi namu, jihohi irin su jihar Kano, irin su jihar Zamfara, wanda idan za su lura cewa ana gama tantance 'yan gratuity a wannan ranar ma baccin mai girma gwamnan jihar Kano ya magana da su, wasu suna tahiya a cikin motocinsu, suna tahiya akan hanya suka fara ganin credit alert, wato kuɗaɗensu na gratuity na aji aiki suna shiga. To muna roƙo tare da kira ga mai girma gwamnanmu na jihar Katsina, dan Allah dan Annabi ya yi koyi da waɗannan jihohi, tunda shi ma yana da niyyar ya yi koyi da su, su ma mutanen da suka aje ayyuka da waɗanda suka rasu da ke cikin jihar Katsina, su ma a taimaka kamar yadda ya niyya, ana gama screening ɗin nan nasu, su ma a sallame su. Domin yin hakan zai taimaka ma tattalin arzikin jihar Katsina, zai taimaka ma al'umma su baki ɗaya, zai taimaka ma su kansu mutanen da suka aje ayyukan da su da 'ya'yansu da zuri'arsu. Daga ƙarshe muna ƙara jinjina tare da yabo ga mai girma gwamna akan irin waɗannan matakai da yake ɗauka na ciyar da jihar Katsina gaba, kuma muna roƙo tare da tunanin cewa insha Allahu wannan roƙo namu zai je a kunnuwa da idanun mai girma gwamna, kuma mai girma gwamna zai amince, zai yarda wajen gaugawar biyan gratuity tare da diba wasu matsaloli da 'yan fensho suke fuskanta. Mun san cewa ana bakin ƙoƙari, to akwai haƙoƙinsu in akwai. Muna da roƙo tare da kira ga mai girma gwamna a diba domin sallama waɗannan dattawa maza da mata waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu domin ci gaban jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya.